Izawaƙa maganin talauci. A bi mu a wannan bidiyo domin jin wato irin yadda ake fatattakar babu, fatattakar ƙaƙanikayi, fatattakar alfaƙatu, wato kinko kenan, talauci mai tsanani, yadda zaka fatattake shi da Suratul Waqi'a. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirin na fa'idodin Annahjul Hamid. Alƙur'ani waraka ne ga damuwoyi. Alƙur'ani a cikin sa akwai wato dukkan irin nau'o'in magunguna na damuwoyin mu. Damuwoyin nan na yau da kullum, irin rashi, talauci da waye, ko kuwa damuwoyi ne na rashin lafiya. Suratul Waqi'a tana daga cikin surori na Alƙur'ani wanda ake neman arziki da su wallahi. Kaman da ƙasa inji mai ciwon ido ake cewa ne ko menene. Sayyidina Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara mishi yadda, yayi rashin lafiya wanda wannan rashin lafiyan a shi bai tashi ba. Sayyidina Uthman ɗan Affan shine khalifa a wannan lokacin, ya je duba shi. Yana zuwa sai ya ce masa, me yake damun ka? Irin tambayar da ake wa maras lafiya. Sai ya ce zunubai na. Allahu akbar. Sai ya ce to me kake marmari? Kana marmarin a kawo maka wani abinci ne? Me kake marmari? Sai ya ce rahamar Ubangiji na. Sai ya ce ba na sa a nemo likita ya duba ka ba? Sai ya ce ai likitan shi ya ɗoro min rashin lafiya. Allahu akbar, Allahu akbar. Eh, wai Allah kenan, ai shi ya ɗoro min, shine mai warkarwa kuma shi ya ɗoro min, da haka ba sai ka kira min likita ba. Sai ce to ala amura laka bi ata, ba na sa a kawo maka dukiya ba? Sai ce ba ni da buƙata a ciki. Sai ce yakunu li banatika min ba'dika, dukiyar za ta zamo ga ƴaƴanka ne mata a bayanka. Dama ba kai nake nufi ba, a abin da nake nufi a bawa ƴaƴanka mata. Sai ce ataksha ala banatil faqr, nan nake so mu ya ce kana tsoron talauci wa ƴaƴana mata? Kana zaton ƴaƴana za su yi talauci mata? Yace ƴaƴana mata ba za su yi talauci ba. To me yasa ya sai na Abdullahi dan Mas'ud? Sai ya ce ga sirrin. Yace ni na umarci ƴaƴana mata kullum su dinga karanta iza waƙa ƙafa ɗaya. Ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta iza waƙa kullum da daddare ba zai taɓa yin babu ba har abada. Ka ji wani laƙanin ta malam, riƙaƙƙen laƙanin iza waƙa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk dare ka karanta iza waƙa ƙafa ɗaya, wallahi sai ka fatattaki babu. Duk ƙarfin da ake cewa babu tana da shi, duk ƙarfin da ake cewa kinko yana da shi, talauci yana da ƙarfi, yana ɗaura mutum, yana mai, billahi azim in ka ɗau iza waƙa kana yi duk dare. An ce dare, isha ma dare ce, eh, magariba ma tana yi, bayan magariba ma dare ne. Kullum ka dinga karanta iza waƙa ƙafa ɗaya da daddare, wallahi azim duk rundunar talaucin da ta shigo rayuwarka sai ka fatattake ta. To wannan laƙanin ta kenan, ƙaƙƙarfan laƙani. Laƙanin ta na biyu da zan ba da shine ana yin wani aikin ta na kwana 14, kwana 14, amma bayan la'asar ake yi. Bayan la'asar kwana 14 ana karanta ta ƙafa 14 tsawon kwana 14. Kaga adadin da zaka karanta adadin Wahhabu ne, sunan Allah. Kwanakin da zaka yi Adadin Wahabu ne. Me kenan? Kana kamun ƙafa da Allah sarki mai baiwa, mai baye-baye, ya zubo maka baye-bayen arzukansa. To ana yin ta kwana 14, kwana 14, ba ƙafa 14, tsawon kwana 14, amma bayan la'asar. Wannan shi ma ana samun alkhairai ƙwarai da gaske, musamman idan mutum yana da wata hidima ta kuɗi yana so ya yi, to sai ya maza ya buga wannan aikin kafin lokacin, ya kamun ƙafa da shi gurin Allah kan Allah ya hore masa. To ana yi. Akwai babban adadi kuma wannan shi kuma na jarumai ne. Eh, na jarumai ne, ana karanta ta ƙafa 1000. Wannan na yi shi, alhamdulillah, ko ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Na ga abubuwa, eh, na ga abubuwa, eh, alhamdulillah. Saboda haka ana yin ta ƙafa 1000 kuma wanda Allah ya hore mai karanta ya kamun ƙafa da zai fatattaki talauci. Babu dai ka ƙaƙani kayi ka rasa yadda za ka yi, ka rasa yadda za ka yi ka ci, ka rasa yadda za ka yi ka sha, ka rasa yadda za ka yi ka yi sutura, ka rasa yadda za ka yi ka gudanar da al'amuranka na rayuwa. A insha Allah za ka yi sallama da wannan, za ka fi ƙarfin buƙatu insha Allah ta'ala. Yau shi kwanciyar hankali aka fi ƙarfin buƙata, wannan mamaya ikon Allah ne. Eh, a ce miliyoyi za su zo, miliyoyi, wannan ikon Allah ne. Eh, in Allah ya yi sai su zo. Amma dai a ce za ka ci, za ka sha, za ka yi sutura, za ka shi lafiya, za ka yi yaranka su karatu a guri mai kyau da shauransu, wannan alhamdulillah. Za ka hau abin hawa, eh, kana da gida, muhalli, walillahi alhamdu. Shine duniyar, shauran duka hayaniya ne. In Allah ya yi za su zo, su ma za su. Eh, to Allah ya datar da mu. Sai a dinga sa mu cikin addu'o'i, domin da yawa kuna yin ayyukan nan da Allah ka ku dinga manta da mu cikin addu'a. Ma'assalam.